To da farko za mu so mu ji sunan Alhaji.
Sunana Muhammad Ladan daga Shagari Local Government, jihar Sokoto.
Shagari Local Government, jihar Sokoto. To Alhaji Muhammad, gashi yanzu kai kana nan a filin Muzdalifa, wadda watakila a da a gida kana kwanciya bisa katifa, watakila da gado. Gashi yanzu kuma mun ganka kana kan kwali. Ya ka ji al'amarin?
A gaskiya alhamdulillah, wannan yanayi ne wanda ke ƙara mutum imani na ce babu shakka duk darajar da yake ita a gida ko a wani wuri, to wannan zai nuna mai lallai duniya in ya bar duniyar ga zai kwanta kan ƙasa ba shinhiɗa ba tabarma ba komi. Wannan zai sa ya koma ga ubangijinsa domin tuna cewa babu shakka zai mutu ya kwanta kuma a ƙasa ɗin.
To gashi na ga yanzu da kuka iso
Muka gani tana tunatar da mu alkiyama. Lalle ta tunatar da mu alkiyama gaskiya.
Kamar yaya?
To kamar kaga wuri ne babu shimfiɗa, kai na za ka zo ya tabarma ka kwanta. Babu komai, ya tabarma ta za ka zo ka kwanta, kuma ga mata ga maza ko ina haɗe haɗe. Lalle.
To kana
So alhamdulillah Allah, mun ƙara gode ma Allah. Alhamdulillah Allah, tun lokacin da Allah ya mana arzikin ɗagowa daga jihar Sokoto, ko in ce ƙaramar hukumar mu, muka taho Allah ya mana arzikin sauka a Madina. Mun yaba da iya ƙoƙarin da al'umma sun ka yi.
Eh, a'a, nan muna maganar wannan wuri da muke yanzu, ya kaga wurin?
Shugabanni a Muzdalifa. To alhamdulillah Allah, wato wuri na wanda baka cewa ga wane ko basarake ko mai kuɗi ko wani mai rufin asiri, a'a yau mun koma ɗai, mun zan uwanmu guda, ubanmu guda, yau duka tsarki ya tabbata ga Ubangiji a Muzdalifa. Sanadiyar da yasa nake a haka, abu ne wanda rayuwa ce babu wanda ya tura wata izza ko kuma wani girman kai ko sai wani jayewa ne ko ɗan wane ne. A'a, Allah wanda bai za ka auna ka gano cewa wanga wurin yana da tamkar tsayuwar ranar gobe alƙiyama, don kowa zai zo da iya guzurinsa, kuma za ka ga kowa ya tashi cikin kamar yadda shari'a ta sanar ta faɗa mana, kowa zai tashi cikin yanayi na irin wa'yan fararen kyalle a ranar gobe alƙiyama. To wagga tsayuwa ta Muzdalifa, to tana mana kwatamci da irin yadda addinin mai koyar da mu. Don haka mu ci gaba da tsoron Allah, mu girmama annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, mu san gaba ne wuri ne muka zo kuma wuri ne za mu koma. Alhamdulillah Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Tare muka yi makaranta da
To da me kai shimfiɗa ka kwanta?
Na shimfiɗa kwali kuma ina da ƴar tabarma na kawo ta sama na shimfiɗa.
A'a, saboda me?
Saboda dai halin yadda wurin yake
To ba gado ba katifa ba tabarma.
ba su kan
Ba gado ba katifa da sauransu.
Eh, bisa ga yadda muke inda muka faro can ga gado ga katifa kuma ga zani.
Kamar a ina?
Daga Mina muka zo Arfa har da Hilo sun dangala kanka yadda kake so. Amma kuma na a ƙasa za ka zauna in baka zo da abin shimfiɗa ba.
Na'am. To yanzu ya kake ji game da haka?
To, alhamdulillah.
Na?
Sai da ce alhamdulillah.
Saboda me?
To saboda dai ba da ka iya.
To ga kuma wani Alhaji, ya sunanka?
Sunana Abdullahi Ibrahim daga Hadejia, Jigawa State.
Na'am. Dama ka saba zuwa aikin hajji ko kuwa wannan shine na farko?
A wannan shine na farko gaskiya zuwa na shi.
To da ka zo filin Muzdalifa ya ka ga, ya ka ji da tunaninka ya wannan wuri yake kafin ka zo?
Da kafin na zo ne yadda aka sauka da mu a Madina, aka sauka da mu a Makka, haka waje mai lafiya ba matsala. Muka sauka a Muzdalifa muka ga abin ya ɗan fara raguwa, aka ɗan baka wata ƙaramin katifa a Mina. Kuma da muka zo Muzdalifa na yi tunanin shi ma can ɗin haka zan zo in tarar da shi haka. Kawai sai na zo in tarar nan wajen ya tabarma ce, sai mutum ya zo da shi. Ni da ke ban ma san me ake ba, ban zo da komai ba, ban zo da ruwa ba, ba abinci ba abin da na samu a nan wajen. To
Tabarma ko shimfiɗa fa?
shi ma ban zo da shi ba. Sai wani maƙocina ne ya zo da wata leda haka wadda ake sa ta a dustbin, ya buɗe ta haka ya ce to ta farka ta shi na domin zauna a kanta.
To me wannan ya nuna maka?
Wannan gaskiya ya nuna ma, za ta nuna ma cewa wannan yadda ka san kamar ranar tashin alƙiyama ne haka. Za kowa yana ta kansa, ba kowa ba wanda yake neman kowa. Dan wanda na zo da shi ma mahaifi ne a wajena, amma yanzu na neme shi na rasa, ban ma san yana ina ba. Haka zai nuna ma wannan ka san ma wanda zai kwanta kusa da kai ba.
Ya nuna ma cewa Allah ba iya Najeriya yake ba, ba iya jihar ku yake ba, Allah yana ko'ina da ko'ina. Iliminsa ya game ko'ina da ko'ina.
To da wani darasi za ka gida game da wannan zama na Muzdalifa?
Wannan zai koya ma zamantakewa da mutane. Wannan zai sa ko da ka je ka gida, in ka je ka wasu jihohin ko kuma ka je su wajen da mutane ba ka san su ba, wannan zai baka dama ka iya zama da saboda a nan wajen ka koyi yadda za ka zauna da wanda ba san.